Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi at-tahirin. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammadin wa ajil faraja. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Muna ci gaba da tattaunawa akan abin da ya shafi sallah da yadda mutum zai yi sallah ta zama masoyiyarsa, ta zama abun da yake so a ransa. Wadda abun da ya kamata mutum ya sani, ya fahimta shine ita zuciya da ƙwaƙwalwar mutum tamkar ƙasa ne wadda take karɓan shuka. Kamar ƙasa ce da take karɓan shuka. Duk abun da ka shuka ita za ka girba. Duk lokacin da ka shuka abu mara kyau za ka girbi mara kyau. Duk lokacin da ka shuka abu mai kyau za ka girbi mai kyau. Da mutum zai nemo ‘ya'yan tafasa sai ya zo ya shuka, ba zai yi tunanin cewa zai zo ya girbi masara da kaka ba. Don haka abun da ka shuka shi za ka girba a ƙasa. Sannan dole ne mutum ya sani zuciyansa ma da ƙwaƙwalwansa abun da ya gina su a kai, abun da ya shushuka musu, waɗannan abubuwan ne zai na girba. In mutum ya fahimci wannan, to zai taimaka masa ƙwarai da gaske wurin shuka tunanunnuka masu kyau dangane da abun da ya shafi sallah, da kuma kore dukkan tunanunnuka masu kyau, marasa kyau akan abun da ya shafi sallah. Sai ya zama yanzu sallah a wurinsa abu ne mai kyau. Wannan masoya za su fi fahimtar wannan lissafi ɗin, wadda duk lokacin da ka ga wata ko kika ga wani kina so, kullum a ƙoƙarin kowanne daga cikinku shine ya shuka wa ɗan uwansa cewa tunani mai kyau a kansa, ya shuka wa ɗan uwansa a ƙwaƙwalwansa da tunaninsa da zuciyansa cewa tunani, ni abu mai kyau ne, kai ma abu mai kyau ne. Don haka sai ya zama zuciyanka da ƙwaƙwalwanka ya ginu akan cewa wance abu ne mai kyau, ita ma ta ginu akan kai mai kyau ne, ba kyau kawai ta jiki ba, ta siffofi ko ta wani irin siffofi, halayya, ɗabi'u da sauransu. Dan da bai zama haka ba, ba yadda za a yi ta jingina zuwa gare ka kamar yadda kai ma haka. Don haka ginawa zuciya da ƙwaƙwalwa tunanin cewa wannan abu mai kyau ne shi yake tabbatar da kasancewan wannan abun mai kyau ne a wurinka, ko da ko bayi da kyau a hakika a wurin wani, kamar yadda masoya za su fahimci wannan. Shi yasa Bahaushe yake cewa abincin wani guban wani. To haka nan kai ma da kake so ya zama sallah ta ma sauƙi, za ka gina tunaninka akan sallah abu ne mai kyau. Dukkan wani abun da zai taimaka maka domin ganin kyan sallah, ka gina wa ƙwaƙwalwanka shi, ka shuka wa ƙwaƙwalwanka shi, to yayin da ka zo yin sallah za ka same ta a matsayin masoyiya ce, abu ne mai kyau, da haka kasala da ganda ba zai same ka ba. Wannan kenan. Kamar yadda yana da kyau mai sallah ko mai son sallah ya fahimci wani abu guda, shine magana yana da matuƙar tasiri, kamar yadda masoya za su fahimci wannan haƙiƙa ɗin sosan gaske. Ko da mutum ba ka son sa, amma duk lokacin da yake gaya ma maganganu masu daɗi, za ka ji cewa waɗannan maganganun suna ma tasiri a ranka. Ko da kana son mutum, yayin da yake gaya ma maganganu marasa daɗi, za ka ga waɗannan maganganun suna tasiri mara kyau a ranka, har ya zama a ƙarshe ka daina son sa. In ba wanda baka so ne yana gaya ma maganganu masu daɗi, to za ka ga wata rana an wayi gari kana son sa. Me yasa? Saboda zuciya da ƙwaƙwalwa da ɗabi'an ɗan adam haka yake. Duk abun da shi yasa za ka ga magana kawai za a gaya maka, ka tuna kai da kanka a rayuwanka za ka ga wani ya gaya ma magana ko da kalmomi biyu ne hala, sai ka ga sun ma daɗi, ka ji daɗin wannan magana. Wani kuma ya gaya ma magana kalmomi biyu ne ta yiwu, amma sai ka ji maganan ta ma zafi, maganan ta ƙona ma rai. Me yasa? Saboda dama zuciya haka take, haka Allah ya gina ta, abun da aka sa mata, abun da aka gina ta akai, in mai kyau ne za ta karɓa, in mara kyau ne ma za ta karɓa. To haka zuciya da ƙwaƙwalwa suke, duk abun da ka gina su akai, akai za su karɓa. To daga nan in mutum ya fahimci cewa magana mai daɗi yana iya faranta zuciya, sannan magana mara daɗi yana iya baƙanta zuciya, yana iya lalata ta, to sai ya fahimci cewa muna da maganganu kala biyu. Wani lokaci wani ne zai gaya ma magana, wani lokaci kuma kai ne zaka gaya wa kanka magana. Ta yadda zaka ga cewa wani lokaci in kana tunani a ranka, kana tunanin wani abu na farin ciki, zaka ji cewa wannan abun kai ba fa wani ne yake gaya ma ba, a tunaninka ne kake tuna wani abu na farin ciki, sai ka ji kana jin daɗi a ranka, kana samun nutsuwa a ranka, kana samun farin ciki a ranka. Yayin da kuma ka tuno wani abu na baƙin ciki, zaka ji ranka na ɓaci, baka da nutsuwa a ranka, kana samun rashin jin daɗi. To haka nan mai so ya zama na cewa Sallah ta mai daɗi, ta mai sauƙi, ya so ta, ta so shi, to dole ne ya zama na cewa yana gaya wa a zuciyansa, ya riƙa magana da kansa, yana gaya wa kansa abubuwa masu daɗi akan abin da ya shafi sallah. Wadda wannan zai taimaka masa ƙwarai da gaske wurin tabbatuwan sallah a matsayin abu ne mai kyau. Bi ma'ana, kamar yadda muka sani, mutum yana iya yin magana da kansa, kamar yadda wani zai yi magana da kai, haka zaka iya yin magana da kanka. To abin da zaka yi shine ka yi ƙoƙari ka rinƙa yawan maimaita wa kanka maganganu masu daɗi a zuciyanka, maganganu masu daɗi akan sallah, ta yadda tunaninka da zuciyanka za su ginu akan cewa sallan nan fa abu ne mai kyau. Sallah abu ne mai kyau, abu ne abun so, abu ne da zai sanya maka jin daɗi na duniya da lahira. Sannan wannan shine zai taimaka maka yayin da ka zo yin sallah, zaka ga cewa dama tunaninka akan sallah mai kyau ne. Zuciyanka ka gina mata, ka shuka mata abubuwa masu daɗi da abubuwa masu kyau akan sallah. To yayin da ka zo sallah ɗin sai ka ga sallan ta ma sauƙi, bilhassali ma kana jin daɗi. Sai zama yanzu kana da riba biyu. Na farko shine yayin da kake yin sallah ɗin a matsayin abun da kake so a ranka kake yin ta, kana jin daɗin yin ta ɗin, sannan kuma a duniya da lahira za ka rabauta. Wannan shine zai taimaka wa mutum a haƙiƙa ya zama na cewa ya amfana ta fiskaci biyu da muka yi bayani. Na farko, ta fiskacin gina wa kansa, tunda zuciya kaman ƙasa ne da take karɓan shuka, ya gina wa kansa ƙwaƙwalwansa da zuciyansa abubuwa masu kyau dangane da sallah. Na farko kenan. Sannan na biyu, ya riƙa gaya wa kansa maganganu masu daɗi akan sallah, kamar yadda ko da baka son sallah, kamar yadda ko da baka son wani, in yana gaya ma maganganu masu daɗi, kana jin maganganu masu daɗi masu kyau a kansa, zaka ji kana son sa. To haka nan sallah ma, ka riƙa gaya wa kanka, ko wani bai gaya ma ba, duk da yana daga cikin abubuwan da muka faɗa a baya cewa shine mutum ya riƙa jin wa'azi, ya riƙa jin nasihohi, ya riƙa jin ana bayyana masa wane ne Allah Maɗaukakin sarki, menene muhimmancin sallah, wannan zai taimaka. To baya ga wannan, kai ma ka taimaka wa kanka wurin gaya wa zuciyanka maganganu masu daɗi akan abin da ya shafi sallah, wadda wannan shine zai taimaka maka yayin da ka zo yin sallah za ka samu sallah abu ne mai daɗi, balma abun farin ciki wadda kafin ka fara za ka ji kana jin daɗi, sannan bayan ka kammala dama wannan tabbas zaunanne ne za ka ji wani daɗi a ranka. To sai zama a halayen guda biyu duk kana da nutsuwa, kana da jin daɗi a ranka dangane da abun da ya shafi sallah ɗin. Wadda muna fata Allah Maɗaukakin sarki ya datar da mu, sannan kuma ya sanya mu a cikin waɗanda za su gina wa zuciyansu da ƙwaƙwalwansu tunanunnuka masu kyau akan sallah, sannan kuma su rinƙa gaya wa zuciyansu da ƙwaƙwalwansu maganganu masu daɗi akan sallah, ta yadda zai zama na cewa sun so sallah so na haƙiƙa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.